Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni da shi. Kashi na 9. Ban samu bakin bashi amsa ba sai kukan da na ƙara saki. Salamar Umma ce ta makale jin kukan Raulat. Subhanallah, lafiya take kuka babana? Hawaye na ta fara goge min. Sai da ta maimaita sannan ya ce, shagwabanta ne ya tashi Umma. Da kuwa ta mai take kaci gidanku mutum na kuka ka kawai ne. Yi haƙuri Lotu da babban banza. So ki ci abinci. Da kanta ta zuba min abinci sannan ta ce, idan kin gama babanku na jiran ku. Wata nasiha suka ƙara mana tare da gargaɗin Yarima sosai akan kula da haƙƙin iyalinsa. Daga ƙarshe sai mai martaba ya kalli Yarima ya ce, kai yaushe ne zaka koma wurin aikin naka tunda yanzu hankalinka ya kwanta? Sosa kiyaye Abba, ina a nan dai ina shiri. Da fatan tare da iyalin naka zaka tafi. Insha Allah ranka ya daɗe. Allah ya muku albarka, ku tashi ku tafi gida. Kwanaki sun fara nisa zama tsakanin Ronald da Yarima ba wani ci gaba da aka samu, ba wanda ke shiga harkan wani har sun doshi wata 3 da aure. Kwanci nake bacci na son ɗauka ta ƙarar waya na ji tsaki na saki sannan na miƙe hannuna na ɗauko wayar ganin lambar Nabila ne yasa na tashi zo ne. Nabila baki da kirki tunda kuka kawo ni wannan baƙin gidan ban ƙara saki a idona ba. Kullum sai dai ki ce min kina nan zuwa har yau shiru, wallahi Nusaiba ta fi ki kirki. Ƙorafin da na fara mata kenan bayan ɗaukar wayar. Tuba nake gimbiya, yau dai gani a gidanki sai ki adana ƙorafinki. Ihun murna na saka, da gaske kike Nabila? Dariya ta suke. Ba batun wasa ba, yanzu haka ina zaune a falon ƙasa, sauko ki gani. Zaune suke cikin lambu da aka ƙawata na bayan gidan Yarima na ina kishinkiɗe da laptop yana aiki. Ibrahim ne ya katse shirin da suka yi. Kwanakin nan na rasa gane kanka, ni dai a sani na idan mutum ya aure wani sabon kwanciyar hankali da natsuwa yake samu, amma kai kullum ga kanan dai jiya wa yau sai tunanin da ka saka wa kanka. Dakata ya ji ko zai bashi amsa, duk da ba yau ya fara mishi tambaya ba kuma baya samun amsa. Dago kai Yarima ya kalli Ibrahim kamar zai magana kuma ya maida kai ya ga abin da yake yi. Girgiza kai yayi, miskili kafin mahaukaci ban haushi. Ka sani fa barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Ka sani ko akwai shawarar da zan baka? Cire laptop ɗin gaban shi yayi ya ɗauki gorar ruwa ya kafa baki ya sha. Me kake son na faɗa maka? Kai ma ka san matsalata bata wuce Rawat ba. Tun last month ya kamata in koma wurin aikina, amma tunanin yadda zan wuce in bar baya da ƙura nake. Ka san yanzu bata taka kafanta a sashina ba, sai in yi sati ban sa ta a idona ba. Ban san yadda take so na yi ba. Lallai abokina kana cikin tasku. Aure har wata 3 baka angwance ba. Daren shekayanci ya kwashe da ita har da buga kafa da buga kafaɗun Yarima. Hada fuska yayi, bana son wulaƙanci, ya zaka takura ni? Na faɗa maka matsala ta kuma in faɗa maka ka maimakon ka bani solution sai kuma kana min dariya kamar sabuwar mahaukaci. Cool down abokina. Abin da ya bani dariya duk ka cika bakinka, duk cika bakinka nan. Kar ka ba da maza mana, ƙwaya nawa Ronald take sai in gani ba za ka shawarar mata wayo ba. Ga wata shawara, ka shirya tafiyar ku tare cikin satin nan. Saurin ƙasar shi Yarima yi, what? Baka da hankali, so kake hawan jini ya kama ni ko zuciyata ta tarwatse? Ba haka nake nufi ba. Kai fa namiji ne, tafiyar ku can zai baka damar kusanci da ita. A can ba wasu tsakanin ku ko biyu ne kawai. Abokina kar ka bani wannan damar ya zo ya wuce ka. Wani murmushi ya sake lokacin da suka miƙe ya bashi hannu suka tafa. Nagode abokina. Kar ka damu muna tare. To ni yanzu zan wuce gida sai mun haɗu. Fitowa suka yi daga gadin ɗin a tare. Miƙewa Nabila ce tana ɗaukar jakanta, kallonta ne cikin maraicewa na ce, ba dai tafiya zaki ba tun yanzu? Cewa tai tafiya zan yi Rawdat, yamma ta yi. Sai yaushe kuma? Da ta sai ran da Allah ya sa kika gani. Ɗaki na shiga na ciko mata leda da kayan shafa har wurin motar na rakota. Ki yi haƙuri ba yawa, ki gaishe min da Umma. Na gode Rawdat, insha Allah za ta ji. Fitowar shi kenan tare da Ibrahim zai shiga cikin idanuwansu suka mishi tozali da ita tana daga mota hannu nan take wani kibiyar kishi ya soke shi. Wani irin jiri jiri yake jin yadda yana ɗibansa. Sauran damƙar hannun isa Ibrahim yayi. Motar shi ce ta tsaya cikin wannan shiga ta riga da siket matsatsu sannan kai ba ɗan kwali, gashinta sai ƙyalli yake da alama ya sha gyara, iska mai yana ta kaɗa shi. Mai da kallon shi ya ɓangaren da dogarai suke ga mafi yawan su hankalin sai na kanta har ba su san da fitowar shi ba. Nan take idanuwan shi suka yi jajir sai hucu yake duk tsayi wanda yayi bata ma san da shi ba. Jiwa ne da niyyar komawa ciki sannan na kula da Yarima tsaye tare da Ibrahim, kallo ɗaya na musu na shigewa ta ciki na bar su a wajen. Yarima ya kalli Ibrahim da ya riƙe mai hannu. Sake ni in wuce. Ibrahim ya girgiza kai, dan Allah ka sanya zuciyarka, ka sanya ranka. Kar ka aikata aikin da na sani. Murmushin yaƙi ya sake. Kafaɗan shi ya dafa, kar ka damu, ba zan mata komai ba, ka je kawai. Kamshin Mayen turaren shi ya fara min salama kafin ya shigo cikin takun jarumta maza masu takama da izza. Saukowa daga saman gado na yi ina jiran jin da wacce ya zo. Sai da ya ƙare min kallo tsaf yana zagaye ni sannan ya ce, "Me yasa ba kya jin magana ne? Ba fa zan ɗauki rashin jin maganar ki yanzu ba. Dube ki fa," ya faɗa yana nuna yadda yatsa. "Ba ki ji kunyar fita haka ba? Kina mace mai daraja, maza suna kallon ki." Ƙasa shi ne cikin tsiwa. "Kishin ka na banza, sai ka bari idan ka ɗauko baiwarka sannan ka kafa mata dokoki, amma ni baka isa ka hana ni abin da nake da damar yi ba." Cikin ɓacin rai ce, "Okay, haka kika ce? Ƙwarai da gaske, sai ka ɗauki matakin da zaka ɗauka yanzu ko zaki gani," ya faɗa yana cire botunan gaban rigarsa. Ja da baya nake tare da zaro ido gani yana cire rigar shi, matsoni ya fara yi cikin razana ce, "Me kake haka? Bana son iskanci." Muryata na rawa, murmushin mugunta ya sake yana ƙara doso ni. "Isar nawa zan nuna miki, kuma da kike ce min ni ɗan iska sai ki bari har na aikata iskancin tukunna." Wurga min rigar shi a saman fuska ta da ya cire. Rigar nake ƙoƙarin cirewa na ji an yi sama da ni sai kan gado. Kafin na farfaɗo daga firgicin da na shiga ya haɗa bakin shi da nawa. Wani romantic kiss ya saka min ya shiga bani tare da shafa duk inda hannunsa ya kai. Sai mutso mutso nake, shi ko kamar ƙara mai ƙarfi nake. Hannu ya sa ta bayana ya sa ya ja zip ɗina, idanuna nake zarowa jin hannun shi saman fatar jikina yana shafa ta. Jin yana sama da hannunsa zuwa ƙirjina ya sa na zabura da ƙarfi na gatsarar mishi cizo a harshensa. Saurin sake ni yayi, wuntsulawa ne na sauka daga kan gadon ina mai da numfashi. Kallo da ya na masa ɗaya na masa na kau da kaina. Idon shi ya kasa yayi ja, ina ganin zai taso na kwasa gudu zan shige banɗaki. Cafka ɗaya ya min sai gani ne a hannunsa. Ido na runtse jikina na rawa. Ƙi haka ya keta rigar da ke jikina ya yarda ita a ƙasa. Hannu na sa na ƙara ƙirjina ina kuka ƙasa nake son tsuguna amma bai bani dama haka ba. Ya jinjinar da ni jikin bango, siket ɗin jikina ya sulluɓe min da ƙarfi. Kuka na ƙara ganin wutsul wutsul da nake ina bata mai lokaci yasa ya riƙe min hannuwana da hannun shi guda. Wani sabon romance ɗin ya fara yi da zafi zafi. Ganin tsayuwa na na neman gagarwar mu yasa ya maida mu kan gado. Ni kuma sai aikin kuka nake kamar zan shiɗe. Ba inda hannun shi da bakinsa bai taɓa a ƙirjina ba. Ko ya sha ko ya matsa. Lokaci ɗaya na ji ya kankame ni yana sauƙi ajiyar zuciya. Mirginawa gefe na yi yana kallon ta. Ganin yadda ta yi wani laushi kamar wacce ya yi mata wani abu. Ina ga ranar da zai mata mai gabaki ɗaya. Hannu ya sa ya jawo ta ya ɗaura ta saman ƙirjin shi ya rungume ta yana hura mata iska cikin kunne. Wani kuka na sake ina kai mai duka a ƙirjinsa. Hawaye face face, gashi nan hawaye face face a fuskata. Ban yafe ba, mugu kawai, azzalumi, kuma sai na faɗa ma Umma abin da kai min. Murmushi ya sake yana riƙe min hannu. Bari ne mai gaba ɗaya sai ki ji daɗin faɗa mata. Birgito da ni yayi ya kuma yi a ƙasansa. Wayyo, ka bari, bana son abin da kake min. Okay, baki iya ba da haƙuri ba sai tsiwa, zan ga ƙarshen taurin kanki yau. Ganin da gaske yake yana shirin cire mata faɗinta da ya min saura a jikina na saki ƙara da ƙarfi. Toshe min baki da hanzari yana sauka yana min sauka kamar na maciji a jikina. Baki da hankali ne? Idan aka jiyo ki fa? Ƙifƙifta ido nake ina sake ajiyar zuciya. Kukan da na sha dungure min kai yayi. Raguwa kawai, tashi muyi wanka. Kawai fuskata na yi zan saki sabon kuka da sauri ce, "Yi shiru abinki, wasa nake miki." Sauka ya daga gadon ya lulluɓa min blanket sannan ya ɗauki kayan shi ya mayar, raƙwafa yayi ya min kiss saman goshina sannan ya fita. Ni kuma da rana na raka shi, wanda Hausawa ke cewa harara a duhu, domin wanda ake mai bai sani ba. Kallon da idanunsa suka kumbura ne gaban dressing mirror, nonuwa na sai ciwo suke min saboda matsan da suka sha a hannun Yarima. Allah ya isa da na ta zunduma mai lokacin da nake wanka, Allah kaɗai ya san adadin su, sai tunanin abin da zan mashi wanda zan rama nake. Tsaye yake ban ɗaki, ruwa ke ta kwararar mai a saman kai, lumshe idanun shi da ganin yadda fuskar shi ke sake ƙasan yana cikin farin ciki, sai murmushi yake. Shi da hannu ɗaya ya sa ya shafi marar shi da yake jin shi sakayau, wata nutsuwa yake ji yana shigansa, wani murmushi ya sake shi da ya tuno fuskar Raulat lokacin da take ta razaran ido. Bai sai lokacin da maganar zuci ta fito ba, matsoraciya kawai. Jin ƙarar sallar Magrib ya sa ya hanzarta ya gama wankan. Saura kwana nawa ne tafiyar taku? Umma ta tambayi Yarima da ke zaune yana cin abinci a falonta. Jibi insha Allah, na gama shirin komai. Jinjina kai tai, yanzu babana tare da ita za ku tafi? Ba za ka bar ta ko wata 3 ta ƙara a nan ba? In ya so sai ta biyo ka daga baya. Kaga bata gama sanin kan gidan nan ba.
Baka zagaya da ita gidan ƴan uwa ba? Ido ta zura mai tana jiran amsarsa. Haɗa rai yayi ya ajiye cokalin da yake cin abincin. Umma, na riga na gama shirya mana tafiyar tare, wannan kuma daga baya duk za ta san su. Murmushi ta sake. Kai dai ka ce baka iya tafiyar ka barta to. Allah ya kai mu. Ni dai abin da zan ce maka shine ka riƙe yarinyar mutane da amana. Kai ka ce kana son ta, kar ka ga ba idon mutane da ta sani ka turar da ita. Ka tuna Allah na nan, kuma duk abin da ka aikata mutuncin gidanku za ka ƙare. Sannan sai ka yi haƙuri saboda yarinya ce, idan ta yi yanzu ba za ta yi ba, in ta yi ba daidai ba sai ka zauna ka fahimtar da ita. Kana ji na ko? Insha Allah Umma, zan kiyaye. Sai ka kai ta ta ma iyayenta salama. Idan Allah ya kai mu gobe zan kai ta. To madalla, ka kyauta. Allah ya albarka. Ta dafa kansa. Amin amin Umma na. Kwana 4 kenan ban ƙara jin ɗuriyar Yarima ba tun daga wancan ranar. Allah Allah nake na idar da sallah na kwanta saboda baccin da ya cika min ido. Duk da AC da ke ɗakin, sai na ji hijabin jikina ya fara takura ni da zafi daga kwance da nake. Na zara hijabin, ya rage daga ni sai zani ɗaure a ƙuguna da rigar mama. Nan take na ci gaba da bacci na cikin sallama, cikin salama. Ban san adadin lokacin da na ɗauka ba ina bacci ba. Juyin da zan yi, hanci na ya shaƙo min mayyan ƙamshin turaren Yarima. Ƙara buɗe hanci na ne, tabbas ƙamshin nake ji. Buɗe idanuwa na shiga a hankali har na warwatso su akan Yarima da ke zaune saman gadona. Ya zuba min idanun shi ba ko ƙiftawa. Da sauri na zabura na ja hijabi na na kulle jikina ina gungumi. Sai a yi ta kalle wa mutum jikin shi haka kawai. Ka kalli guba dan ban yafe ba. Fuskar shi ya haɗe. Me yake da shi na kallo? Ƙwaila kawai. Ido na zaro jin abin da ya ce. Ana fuskar shi yayi kamar ba shi ba yayi maganar ba. Baki ji saƙo na ba ne? Ƙif da ido ne ina turo baki. Tun kafin ranki ya ɓaci ki tashi ki shirya, idan ba dan raini ba in ce ki shirya ƙarfe 2:30 za mu fita, amma duba lokacin yanzu ƙarfe 3:30, ina jiran ki. Na kusa raba raini da ke, sai mu bambance ko waye a gaba. Tsaki ya sake ya dubi agogon da ke hannunsa. Zan tafi sallah, ki tabbatar kin shirya kafin na dawo. Fita yayi daga ɗakin. Riga da zani na atamfa na sa, kayan sun bala'in karɓata. Sun yi matuƙar kyau, atamfa ne mai ruwan ja, an mata ado mai ratsin baki. Mayafi na ɗauko baƙi da takalma da jaka masu ruwan baƙi. Turare na fesa mai sanyin ƙamshi. Daidai stairs ɗin na haɗu da shi yana hayawa. Bai min magana ba ya juya, na bi shi a baya. Sai da muka fito waje sannan ya tsaya wurin dogaransa da suka zube ƙasa suna gaishe sa. Ya ce Iliya ya tambaye su, ina Iliya ya tambaye su. Ga ranka ya daɗe. Ya rutsuna. Ba ni makullin mota, ya faɗa cikin ƙasaita. Da hanzari ya miƙa mishi tare da sunkuyar da kai. Ranka ya daɗe, da kanka zaka ja motar? Bai kula shi ba ya juya gare ni ya min alama da mu tafi. A baya na bi shi gaban wata farar jeep da ke walwali da buɗe ido ne muka shiga. Sai da na shiga tukuna ya kulle sannan ya zagaye mazaunin direba. Tafiya muke ta kurame. Ko ba mai ce ma ko ɗan uwansa uffam, har gara shi sau biyu ina waigowa muna ɗaya da shi. Tsaki ne ciki ciki na juyar da kaina ina kallon waje. Da salama muka shiga falon. Ƙurya na Umma ba kowa a ciki. Matsuguni na ma kaina a ƙasa, shi ko hakimi Yarima kwanciya yayi a dogon kushin ya ɗaura hannun shi saman fuskar shi. Kallon shi ne na taɓa bakina na maida hankali na ga waya ta. Fitowar Umma daga bedroom ɗinta yasa na ajiye wayar da sauri. Na rutsuna daga zaunen na shiga gaishe ta. Amsa min take da farin ciki a fuskar ta. Ɗago daga ƙasa ta zaunar da ni saman kushin ɗin ta. Me yasa kika zauna a ƙasa? Kar ki ƙara yin hakan. Ai nan gidanku ne, ki saki jikinki. Kai na tsunguye cikin matuƙar kunya ta nace to Umma, da fatan kuma lafiya ba wata matsala ko? Kai na ƙara girgiza mata. To madalla, gobe ne tafiyar ku daughter. Ɗago kai ne cikin razana jin wata magana don ni ban san da wata tafiya ba. Ganin yadda zaman da ido tana jiran amsa yasa na ƙaƙaro murmushi na yaƙe nace insha Allah Umma. Satan kallon shi ne yana nan yanda yake kamar mai bacci, amma na san idon shi biyu saboda ga ƙafar shi nan na motsi. Naziha ta shiga min cikin hikima, duk abin da muke yana jin mu. Juyawa ta yi ta ja Yarima. Baba na, Magrib ta kusa, tashi, bana son tuƙin dare. Buɗe shi yayi. Umma, ba mu gaisa da Abba ba kuma sai an jima za mu tafi. A'a, ku tashi, zuwa dare zai dawo. Ba gidansu zaka kai ta ta ma iyayenta sallama ba? Fuskar shi ba alamar wasa ce ba za ta ba.
Ta cinye lokaci a gida. Cikin sauri ta ce, babana, bana son haka. Wata 4 baka kai ta gidansu ba. Yanzu kuma za ku yi tafiya da sai ta shekara bata ga iyayenta ba. Ka ce a'a, bana son rashin gaskiya. Kai ta gaita ta ga iyayenta. Ta su yi sallama. Amanar kenan. Ni ko har idona ya cika da hawaye akan mulkin mallaka da Yarima yake yi a kaina. Tashi zaune ya ce, Allah Umma, ke ke sa yarinyar take raina ni. Eh, na ji dai. Tashi dai ka kai ta. Harara ta yi sannan ya ce, ina nan dawo Umma, anjima ke kuma ki same ni a waje. Ya sa kai ya fita. To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribing kuma na like, mu haɗu a page na gaba.